بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da sallama ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar rayuwa da lafiya da dama da yake bamu muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Usman bin Affan, a wannan anguwa tamu ta anguwar Rogo 'yan Zuma, inda muke karanta wannan littafi mai albarka, Khuluqul Mu'min, na Dr. Mustapha Murad alaihi rahmatullah. Kamar yadda muka yi alkawari, idan Allah ya kawo mu yau za mu yi tsokaci dangane da babban bako da muke tinkara da yake zuwa mana a so ɗaya a shekara, shine watan Ramadan, wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari haka. Yau ga mu a sati na kusa da ƙarshe, wanda daga shi sai Ramadan. Yau muna 21 ga watan Sha'ban, sauran kwana 8 ko 9 za mu fuskanci Ramadan, shekara na 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan 2 miladiya, shekara 2026. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna cikin waɗanda za su ga Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da Ramadan ya tunkaro yakan roƙi Allah subhanahu wa ta'ala an yi ballighana Ramadan. Yana roƙon Allah ya sa ya ga Ramadan, ba don komai ba sai don ɗumbin alkhairin da ke cikin Ramadan. Ramadan wani wata ne wanda ya yi daban da sauran watanni, ya yi daban da sauran yanayi da ake ganin mutane a kowane wata. Ramadan watan alkhairi, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki da ya ɗaga darajar littafinsa Alƙur'ani mai girma, da zai saukar da shi a duniya bai saukar da shi ba sai da ya zaɓa masa mafi alkhairin wata, shine watan Ramadan. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. To Allah ya zaɓi watan Ramadan kasancewansa afdalu shuhur, ya saukar da Ramadan a ciki, kuma ya zaɓi annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama afdalur rusul, aka saukar masa da Alƙur'ani.
Don ya koyar da al'ummar da Allah ya zaɓa ta fi zama mafi alkhairin al'umma, ita kuma aka saukar mata da Alƙur'anin da zai koyar da ita bin tafarkin Allah. Allah ya kira mu khairu ummatin ukhrijat linnas, mafi alkhairin al'ummar da Allah ya fitar a doron ƙasa. Sai ya ba mu Alƙur'ani kuma a wata mafi albarka, watan Ramadan. Kuma sonmu da alkhairi da Allah subhanahu wata'ala yake yi, sai yake gaya mana cewa idan Ramadan ya zo, futtihat abwabul janna, za a buɗe mana ƙofofin aljanna, ghulliqat abwabun nar, za a rufe ƙofofin wuta, wa suffidati shayatin, za a ɗaura shaiɗanu. Duk da malamai sun yi maganan cewa ba duka shaiɗanu ake ɗaurewa ba. Abin da zai tabbatar da haka, yanda ake samun masu saɓo a Ramadan. Shi saɓo bai zuwa sai ta hanyar shaiɗan da kuma zuciyar ɗan adam da kuma abokai su ma na shayatin, domin akwai shayatinul ins, akwai shayatinul jin. Domin Allah ya tabbatar da haka, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatinal ins wal jin. Idan an ɗaura manyan shaiɗanu, to za su bar ƙananan da kuma shaiɗanun mutane. Duk Allah ya yi wannan tanadi ne gare ka, ya kai ɗan adam, don ka ci ribar wannan lokaci, ka kuma dace da wanda zai tsira a cikin wannan wata, in mutuwa ta zo masa kuma ya dace da shiga aljanna. Idan watan Ramadan ya zo, bayan waɗannan gatan na ɗaura shaiɗanu da buɗe ƙofofin aljanna da rufe ƙofofin wuta, sai kuma Allah ya sa wani mala'ika ya riƙa yin shela, yana cewa ne: ya baghiyal khairi aqbil, wa ya baghiyal sharri aqsir. Ya kai mai niyan alkhairi, ka gaggauta yin, ka gaggauta zuwa, ka matso kusa kusa, lokacin yayi. Wa ya baghiya shar, ya kai mai aikata sharri, aqsir, ka daina, ba lokacinsa ba ne. Walillahi utaqa'u minan nar, Allah yana ‘yanta bayinsa daga wuta, wa zalika fi kulli laila. A kowane dare Allah sai yayi wannan shela, sai yayi wannan sanarwa, ba dan komai ba sai dan ka ɗau himma, ka zabura. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka san wannan falalar, sai suke shirin zuwan Ramadan kafin zuwansa da wata 6, suke tanadi da kuma shiri. Tanadi na me? Tanadi na sabarwa kai da nawafil masu yawa. Tanadi na me? Da yawan azkar, yawan karatun Alƙur'ani, yawan tuba, istighfari. Ba don komai ba sai don su shiga Ramadan ɗin ana sa ran su shige shi da tsafta, sannan kuma su ɗora daga inda suka tsaya na ayyukan alkhairi. Wanda ya saba da abu kuma, to i'tada alai, zai zama masa ɗabi'a, ya zama masa jiki, har ya zama baya ganin wahalarsa. Wanda ko bai saba ba, shi yake wahalar da shi. Shi yasa wanda bai saba da kame bakinsa ba da azumin nawafil akai-akai, duk wata yana azumin Litinin da Alhamis, yana azumin wata kwana 3, yana azumin ayyamul bid, kwanakin tsakiyan wata da makamantan irin waɗannan, Idan Ramadan ya zo, zai tunkare shi ne cikin abin da ya saba. In ya saba da ƙiyamun layl da salloli da azkar da makamantansu, in an zo ana tarawihi ba za a gan shi yana guduwa ba, ba za a gan shi cikin kasala ba, ba za a gan shi cikin ya ƙosa a yi a gama ba. Li'annahu yunaji rabbahu, wa man kana yunaji rabbahu fala yas'am. Wanda ya saba da ganawa da ubangijinsa bai ƙoshi. Ka auna da wani mutum da kake ganin yana da kima a duniya a wajenka, ko yana da wata daraja ta duniya, kuma a ce ga ka yau kana ganawa da shi a falonsa, ya kake jin wannan ganawar? Ba za ka so ta katse ba. To haka wanda ya so ya saba da ganawa da ubangijinsa subhanahu wata'ala cikin salloli, cikin dare, cikin karatun Alƙur'ani, cikin azkar, bai so ya daina. To amma duk wanda kaga an zo ana sallah ya ƙosa, ya gaji, yana hararan liman, yana tsaki, to dama can bai saba ba, ba ɗabi'arsa ba ne, a takure yake yin ta. Sai ya zama kamar munafikin da Allah ya ce, idza qamu ila salati qamu kusala yura'una nas. In suna sallah suna yi ne ma cikin kasala, ita ma dan sun ga mutane na wajen. To haka wasu suke a Ramadan, in ka gansu a masallaci cikin kasala, in ana tarawihi suna yi ne don jama'a na kallon su. Shi ma farko farkon Ramadan zai yiwu in an ɗan yi 10 sai kuma ka ga ya noƙe, ya kasa ci gaba. Allah ya kare mu. Saboda haka Ramadan shaharul Qur'an, domin an saukar da Alƙur'ani a ciki, don haka ake so ka yawaita karatun Alƙur'ani a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mana Ramadan kamar yadda ya wajabta wa al'umman da suka gabata, haka salon wajabcin ya zo. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum, sai ce la'allakum tattaqun. Ramadan wani seminar ce da take ƙoƙarin ɗora mutum akan turbar yi wa Allah ɗa'a, sawa'un Allah na kallonka ko baya kallonka, kana jin a ranka cewa dole Allah yana kallonka. Shine ma'anar al-ihsan da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mala'ika Jibril ya ce, fa akhbirni anil ihsan, kyautatawa wajen bauta me ita? Sai ya ce, an ta'budallaha ka annaka tara, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bauta wa Allah kamar ga ka gashi yana kallon ka, kana ji a jikinka cewa Allah na kallon ka. To wannan shine taqwa, shi ake so mu ribace shi a Ramadan. Duk abin da Ramadan ya zo da shi, ƙarshensa gaba ɗaya ya koya maka taqwallah, muraqabatullah, alhirs ala ta'atillah, ya koyar da kai waɗannan abubuwa, jin cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana kallon ka. Kuma babban abin da zaka gano haka, mun faɗa mun maimaita, Ramadan kana iya ɓuya, kana iya zuwa wani gari, kana iya shiga shagon sana'arka, kana iya ɓuya. Hanyoyin ɓuya suna nan da yawa da za su zo maka, ka kuma karya azumin naka ko ma baka yi ba, amma a zahiri kana nuna wa mutane kana yi. Amma tsoron Allah sai ya hana ka yin hakan. Ga security Allah ya baka na ka shiga ɗaki ka ɓuya, ka ci abincinka, kuma ka fito ka ce kana azumi, amma sai baka yin haka. Da ka ɗauko kofin ruwa za ka riƙa jin Allah na ganina.
Da ka ɗauko wani sauran biredinka za ka ji Allah na gani na. Duk abin da za ka ci a Ramadan sai jikinka ya tuna maka Allah fa na kallon ka. To wannan darasin shi ake so mu samu a dukkan rayuwarmu. Da ka samu wannan darasin, to ka shiga cikin minal muttaqin, wanda su ne auliya'ullah, waliyin Allah. In kana jin ana wali, to fa huwal muttaqi, domin Allah da kansa ne ya ce in awliya'uhu illa almuttaqun. Waliyaina su ne masu tsoro na. Me taqawan ne? An taj'ala bainaka wa baina azabillahi wiqaya. Yi iyayenka kai katanga da kai da azabar Allah, ba yanda za a yi ta riske ka. Shine taqawa ne za ta kai ka zuwa wannan wajen. Kamar yadda wani magabaci ya yi ta'arifin taqawa da cewa ne an ta'budallah, ka bauta wa Allah, ala nurin min Allah, a bisa wani haske da koyarwar Allah, tarju thawab Allah, kana fatan Allah ya baka lada. Wa an tatruka ma'siyat Allah, ka nisanci saɓo, shi ma ala nurin min Allah, a bisa cewa Allah shi ya ce wannan abun saɓo ne. Domin da ɗa'a da saɓo ba ka iya sa wa kanka cewa su ne ɗa'an ko wannan ne saɓon, sai Allah ya ce maka wannan in ka yi shi ka mun ɗa'a, wannan in ka yi shi ka saɓa mun. Wannan ita ce ibada. Wal ibadatu asluha tawaqquf. Asalin ibada shine ka jira a gaya maka, baka zuwa ka ƙirƙiro ta ka ce bari in yi in samu lada. Duk wata ibada da ka yi, matuƙar akwai lada a ciki, to da ikon Allah zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu ita. To haka kuma saɓo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana shi. Alhalalu bayyin wal haramu bayyin. Allah ya mana bayanin halal da haram, haka manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ka nisanci saɓo a bisa kasancewarsa saɓo, kuma kana tsoron azabar Allah ya kama ka a wannan saɓon. To in ka haɗa waɗannan abu biyu, su ne taƙawa. Don haka taƙawa hanya ce da za ta kai ka zuwa aljanna direct, domin Allah Maɗaukakin sarki da ya maganan aljanna sai ya ce ne u'iddat lil muttaqin, mun tanade ta ne ga masu tsoron Allah. Kuma idan ka riƙi taƙawa, za ta maka amfani duniya da lahira. A duniya Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. In ka ji tsoron Allah, zai baka mafita. Duk damuwar da kake ciki zai yaye ma. Sannan wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Allah zai sa maka sauƙi cikin al'amuranka. In kana cikin talauci, Allah zai baka arziki, tunda ya ce wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. To wannan takawar ita ce babbar abar da azumi yake koyar da kai. Azumi yana da girman falala don kasancewar me? Kasancewar Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi a cikin nau'ukan ibadu gaba ɗaya, ya ce nawa ne. Azumi ya ce as-sawmu li, azumi nawa ne, in ji Allah. Ai ko bai ce zai baka komai ba, da ya ce nawa ne kuma ka zo ka lizimci yinsa, Ai kai ka san ka riga ka tsira, ka riga ka jefa ka tafi. Kamar mai gidanku ne ya sa ku aiki ku da yawa, sai ya nuna ka ya ce wane ai cikin leburorin nan nawa ne. Kai ka san daga lokacin ka riga ka tsira. Allah ka sa mu dace. Me yasa Allah ya ce azumi nawa ne? Ya ce domin mai azumi yada'u ta'amahu wa sharabahu min ajli, yana barin abincinsa da abin shansa da kwaɗayinsa da duk wani sha'awarsa ta ci da sha da iyali duk zai bari. Allah ya ce min ajli, saboda ni, saboda haka ni kaɗai na san me zan bashi. To haka kuma idan an je aljanna, bayan an shiga aljannan, to masu azumi suna da wata ƙofa tasu ta musamman, ana ce mata Arrayyan. Annabi ya ce la yadkhuluha illa sa'im, ba mai shiga sai masu azumi. Saboda haka ka dage da yin azumi mai kyau, ko ka dace da samun kanka cikin waɗanda za su shiga wannan ƙofa, ba don komai ba sai don daraja da za ka iya samu da ɗaukaka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan azumin da zai maka wannan gatan, a cikinsa kuma in general ne zai maka wannan gatan, daga ƙarshensa kuma akwai Lailatul Qadar da Allah ya ce khairun min alfi shahr. Babban abin da zaka mora na Lailatul Qadri shine ribatar ibadar wata 1000. Wata 1000 malamai suka lissafa zai kai shekara 83 a rayuwa, wanda ba lallai kowa ya cimma wannan lokacin ba a rayuwarsa. Zai yi wani ya rayu iya 50 ya mutu, iya 60 ya mutu, 70 ya mutu. To 70 ɗin shine wato limit na mafi yawan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin shi da kansa ya ce a'maru ummati ma baina 60 ila 70. Shekarun al'ummata in sun daɗe shi ne su shekara 60 zuwa 70. Ya ce wa qalilun man yujawizu zalik, kaɗan ne masu wuce nan. Ku sai ga wani lokaci Allah ya zaɓa maka shi, wanda in kai dace ka samu wannan lokacin, za ka ci ribar shekara 80. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Ramadan ya zo har Allah ya barka da rai da lafiya, kaga goman ƙarshe ta zo, to ka ƙara himma ta musamman wajen neman daren Lailatul Qadri, domin a wannan lokacin yake faruwa, a wannan lokacin ake samunsa. Saboda haka sai mu ɗau azama, mu ɗau niyya, mu ɗau himma na ganin me mun ci ribar samun ganin daren Lailatul Qadr. Wannan ita ce babbar ribar da ake so a samu a daren Lailatul Qadr. To amma mu yanzu a tunaninmu kowa yawanci in ka ji an ce Lailatul Qadri, kowa yana tunanin abun duniya ne. Ya ga Lailatul Qadri zai yi kuɗi, domin su ya roƙa. Yau da za a tutse mutane 100 a ce yau ka ga daren Lailatul Qadri, me burinka? Wallahi mafi yawa za ka samu duniya ce. Wani ya ce kuɗi, wani ya ce mota, wani ya ce gida, wani ya ce mata. Shikenan, ai duniyan ba ta wuce waɗannan. Ka jina na Aisha radiyallahu anha ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan na ga daren Lailatul Qadr ya Rasulullah, faɗa min wata addu'a ya kamata in yi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, in dai kin ganin, to ki yawaita faɗin Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah, kai mai yafiya ne, kana son yafiya, don haka ka yafe mu. Iya wannan, in ka samu yafiyar Allah shikenan, wallahi ka samu alkhairin duniya da lahira. Ko da ana ganin ka talaka a duniya, to kana cikin ni'imar Allah gobe kiyama. Saboda haka mu ajiye duniya a baya. Don me? Don tun kan mu zo an yi budgeting duk abin da za a bamu, an gama duk abin da za a baka. Lokacin da mutum yake cikin mahaifa, cikin yake mahaifiyar, yake cikin mahaifiyarsa, a inda yake zaunan, tun yana ɗigon mani ya zama gudan jini, ya zama tsoka. To daga lokacin mala'ika zai zo ya busa masa rai. To in ya busa rai, za a gaya masa ya je ya tabbatar masa da abubuwa guda huɗu. Farkon abin da zai tabbatar masa shine arziki. Bi katbi rizqihi, ka rubuta masa arzikinsa. Zai samu miliyan 100 kan ya mutu, wallahi sai ya samu. Duk hasada, duk kyashi, duk mugunta. Zai ƙare a talaka, wallahi ko miliyan 100 ya gada sai sun ƙare, don dama ba nashi ba ne, ba a rubuta masa su ba. In ba a rubuta maka arziki ba, zai iya zuwa ta wajenka ya yi gaba don ya wuce zuwa wani gu. Kai hanya ce, ka zama masa abiru sabil. Allah ya sa mu dace. Saboda haka Ramadan wurin faɗi tashi ne da fafutuka na neman aljanna. Ba a samunta kuma sai in an yi dan Allah, kamar yadda kowace ibada ma ana buƙatar yi dan Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Allah bai umurci bayinsa ba face sai dan su bauta masa kuma domin sa. Don haka tajridul ikhlas yana ɗaya daga cikin rukunan karɓan aiki kowane iri. Ka tsaftace zuciyarka, ka yi don Allah. Shi azumi kuma, saboda yana da a'mal ne zahira da ake gani, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnanka da cewa me? Man sama Ramadan imanan wa ihtisaban. Wanda ya azumin Ramadan imanan, yana mai yadda da Allah ne ɗora masa, kuma ya yi don Allah, wa ihtisaban, don neman ladan a wajen Allah, to ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Wannan za a gafarta masa duk zunubansa da suka gabata. Don haka ka kiyaye. To ba Ramadan kaɗai ba, har babban aikin daren Ramadan su ne ƙiyamu Ramadan. Shi ma Annabi ya ce man qama Ramadan imanan wa ihtisaban, wanda ya tsaya yi raya daren Ramadan imanan wa ihtisaban. Sannan Ramadan, ka sani cewa ba kawai daina ci da sha ba ne, ba daina ci da sha da daina kula iyali ba ne shine Ramadan. A'a, Ramadan shine kiyaye dukkan gaban jikinka. Ka kiyaye dukkan gaban jikinka. Ar-ra'su wa ma wa'a. Ka kiyaye kanka da abin da kan ya ƙunsa. Kanka ya ƙunshi gabbai guda nawa? Guda uku masu ƙarfi. Idanu na kai, kunnuwa na kai, baki na kai. Waɗannan ka kiyaye su. Idanunka ba za su je su kalli abubuwan da Allah bai so ba. Kenan ba ka zuwa ka tanaji wasu season films da za su ɓata maka wuninka gaba ɗaya, su kake kalla. Ƙarshe sai a gama Ramadan, wani fim ɗin bai ma ƙare ba, ana cikin yi a ce maka an tafi hutu. A daidai wannan gaɓar yanzu an tafi hutu, an ajiye ka a wajen kenan, an mantar da kai, an ci riba a kanka, an ci lokacinka.
Balle uwa uba wani fina-finan ma na batsa ne da alfahsha wani zai je na kallo. Allah ya sauwaƙa. Ka tabbata idanunka abin da za su riƙa kallo abin da Allah yake so ne. Ka yi ƙoƙari ka zama kana da alƙur'anin da za ka riƙa buɗewa kana karantawa. Ko da baka sauke shi ba, ba sharaɗi ba ne sauke alƙur'ani a Ramadan, ba doka ba ne. Amma dai sharaɗi ne ka yawan karanta alƙur'ani, ka yawaita karanta alƙur'ani, li'anna Ramadana shahar alƙur'an. Kar ka taɓa zama minal ghafilin, wanda ba su da ma ƙur'anin balle su karanta. Kai, abin takaicin yana da girma. A ce yau kana musulmi, ka balaga, an soma rubuta maka zunubi ko lada, amma game da littafin Allah baka da shi balle ka karanta. Wani kaji yana karatu fa a sallah ne, iya wajen kenan. Kai ka ce yanzu ne Allah ya saukar da wannan ayar da yake cewa manzansa sallallahu alaihi wasallama ya kawo kukan al'ummarsa. Wa qala ar-rasulu ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Annabi yake kai kukan al'umma, yake cewa ya Ubangiji, al'umma ta fa sun ƙaurace ma wannan alƙur'anin. Wani irin ƙauracewa? Inda za a nuna maka yanayin sahabbai da sakacin da suka yi har annabi ya kai ƙaran su gun Allah, kai in ka samu wannan siffar tasu a yanzu sai ka ga ana yaba maka saboda kana yawan karanta alƙur'ani. Kuma in ka dube mu haka muke yanzu, wani bayi da ƙur'ani kwata-kwata ma bayi da shi balle ya karanta. Wani kuma yana da shin ya yi ƙura, sai azumi ya zo zai karkaɗe shi ya riƙa ɗaukowa yana zuwa gun tafsiri. Ta inda za ka gane kuma ba damuwarsa ma me ake karantawan ba, don duk ran da ya zo sai an nuna masa ina za a tashi. Kaga ya nuna maka shi bai ma san me yake yi ba. To almuhim, ka sabar wa idanka da karanta alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce babu idan da zai saba da kallon ayoyin Allah kuma Allah ya makantar da shi. Karanta alƙur'ani yujalli albasar. Malamai suka ce karanta alƙur'ani yana ƙara wa ido ƙarfi da daraja. Almuhim, ka samu lokacin da za ka ƙosar da idanunka da alkhairai masu yawa a wannan wata mai albarka. Ka guji zaman majalisa, domin zaman majalisa ba abin da yake haifarwa sai ɓarna. Annabi ya ce iyyakum wal julusu fi turuqat, ina jan kunnenku da ku daina zama a bakin hanya a majalisa. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, malana buddun min majalisina, ai mu ba mu da wani gu sai nan. Sai ce fa idza kana labud, in ko ya zama dole hakan ne, to fa'ati tariqa haqqa, ku bai wa titin haƙƙinsa. Sahabbai suka yi mamaki, a fi tariqi haqq, yanzu titi ma yana da haƙƙi? Annabi ya ce ƙwarai, daga ciki akwai raddu salam, akwai ghaddul basar, akwai amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Daga cikin haƙoƙin hanya akwai amsa sallama, duk wanda ya zo ya muku sallama ku amsa. Akwai rintsa ido, kar ka riƙa buɗe idonka komai sai ka kalla, domin a komai sai ka kalla zunubai za su wuce. Ka kalla, wani ya wuce ku yi gulmarsa, wani ya wuce, abubuwa dai da yawa. Sannan da wa'azi da nasiha, in ka ga abu mara kyau ka tashi ka yi nasiha, in ka gama ka dawo ka zauna, in wani ma ya sake wucewa ka tashi ka mai nasiha. To kaga shagaltuwa da wannan kaɗai ya isa ka bar bakin hanya ai. To ala kulli hal, Ka kiyaye wannan. Bakinka ya kiyaye me zai faɗa, kar ya zama yana yin ƙarya. Annabi ya ce, man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun min an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk mutumin da yake azumi kuma bai daina ƙarya ba, bai daina shaidar ƙarya ba, bai daina aiki da ƙarya ba. Me aiki da ƙarya? Abin da baka da shi ka nemi cewa kana da shi, abin da ba a sa ka ba ka nemi, abin da ba a ce ka faɗa ba ka nemi faɗa. Duk waɗannan ƙarerayi ne. In kana yin su, Annabi ya ce ba amfanin daina ci da shan. Ce ka ci gaba da ci da shan ka kawai, domin baka da azumi. Kenan azumi ba kiyaye baki ba ne kaɗai, kiyaye dukkan gabbai ne. Hannayenka kar su taɓa abin da ba nasu ba, ƙafafunka kar ka taka da su zuwa gun da bai dace ba. Duk waɗannan azumi ne su ma. Don haka azumi control ɗin, total control yake so na gaban jikinka gaba ɗaya. Ga kiyaye salloli a kan lokaci. Idan da kana sakaci da sallah, to ka yi ƙoƙari ka ɗabi'antar da kanka kiyaye salloli a jam'i. Ka sa alwashi a ranka, azumin nan har ya wuce sallar farilla ba za ta wuce ni ba. Domin dama sallolin da suke kawo kasala galibi za ka samu sallar asuba ne da sallar la'asar. Asuba ana bacci, to za ka ga yanzu da asuba lokacin sahur ne, kana gamawa, iyaka wal qu'ud ala sarir, ka kiyayi komawa ka kwanta. Shedan zai iya amfani da wannan damar. Bayan la'asar masu shagaltuwa da kasuwanci da sauransu suna jin nauyin su je su yi sallah, wani sai ya dawo gida ya yi. Ka kiyayi wannan mummunan ɗabi'ar. Don haka ka dage a Ramadan ka tabbata cewa ka kiyaye irin waɗannan abubuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Yanzu Ramadan bai zo ba, muna tinkarar zuwansa. To zuwansa yana zuwa ne kamar yadda sauran watanni ma suke zuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in ghumma alaikum fa akmilu iddata Sha'ban 30. Yace ku yi azumi in kun ga jaririn wata, lokacin Sha'ban kenan. Kuna cikin Sha'ban yana tafiya, yanzu muna Sha'ban, ana tafiya, ana tafiya, to da an ga jaririn wata shikenan lokacin azumi ya kama. Duk wanda ya ga wata, azumi ya zama tabbas a kansa, domin Allah ya ce, faman shahida minkum shahra falyasum. Wajibi ne. Wanda bai gani ba fa, aka sanar da shugabansa ya sanar masa an gani, to wannan ya zama shi ma wajibi, ya gani kawai. An ga maka, wanda suka ga makan sun yadda sun gani, domin in an ganin ba kai ne da ka ganin ya kamata ka shelanta an gani ba. Shugaban musulmai na kowace ƙasa shi zai sanar da an gani. To mu Najeriya muna da shugaban mu, ai muna da sarkin musulmai. Kowane sarki da sunansa, amma namu na musulunci aka kira shi sarkin musulmai. Ko ka yadda ko kar ka yadda, haka yake abun, shine sarkin musulmai. Dan ka gane ita sarautar shugabanci ba dokarta ba ne sai ka fi kowa ilimi, sai ka fi kowa taƙawa, sai ka fi kowa kaza. Ana so, eh lalle ana so wanda zai jagoranci jama'a ya zama yana da siffa ta kamala, ta imani, ta takawa din. Ba ma ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da doka zai ce, wa ana awwalul muslimin. In yaƙi za a je, shi ne a gaba. Ko me zai saka, shi ne a gaba. Wannan shine shugabanci. To don kun rasa me yin wannan, Baya hana ku yi masa ɗa'a, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a iya shugabanni nan gaba athara, 'yan mamaya, azzalumai, amma kaga ya kira su shugabanni ai. Sahabbai suka ce, to ya za mu yi da su ya Rasulallah? Ya ce ku yi ku sauke nauyin da aka ce ku sauke na shugaba da yake kanku, shi ne ku masa da'a. To ya zalunce mu fa, baya ba mu haƙƙinmu, sai ce fasalullah allazi lakum alai, ku roƙi Allah kuma haƙƙinku da yake kansa ya hana wannan, ku roƙi Allah ya baku. In Allah ya ga dama zai ƙwatar muku a duniya, in ya ga dama zai bar muku sai a lahira. Almuhim dai, shugaba na musulmai ya sanar da an ga wata, an ga wata, shikenan. Ko ta hanyar rediyo ne, ta hanyar Facebook ne yanzu ne, kafafun sada zumunci ne yanzu, duk hanyoyin isar da labarai ne. Kuma kar ka taɓa ruɗan kanka da cewa sai na gani. A wannan ka bar tafarkin Manzo sallallahu alaihi wasallam tintini, tunda shi ma ba tarihin da ya nuna Annabi ne ya ga wata ya ce gobe azumi, sai dai a ga masa. Wani ma da aka ba da tarihin shekarar ganinsa, ai daga ƙauye ya zo, Annabi ma bai ma san ya musulunta ko bai sani ba. Zuwa ya ce masa, ya Rasulallah, mun ga wata. Ya ce, kai ɗin musulmi ne? Ya ce ƙwarai. Ka yi imani da Allah? Ya ce ƙwarai. Ka yi imani ni manzo ne? Ya ce ƙwarai. Amma lalle kan mun ga wata. Sai Annabi ya ce a gaya wa Bilal ya gaya wa mutane gobe a tashi da azumi, an ga wata. Shikenan. Amma wani zaka samu yanzu duk labaran duniya yana jin su a rediyo ne, a TV ne, a ina, duk yana gaskatawa. A na azumi ne in an gaya masa zai ce sai ya gani. Kaga akwai nau'i na shashanci a cikin wannan harka. To kar ka biye ma wannan. Yi ƙoƙari idan an ga wata, shikenan. Kar ka manta da addu'ar ganin wata. Kar ganin wata, murnar an ga Ramadan ya ruɗe ka, kai ta yawo kana ai an ga wata, an ga wata, gashi can, gashi can. Eh, ba laifi ba ne sanarwa, amma dai kar ka manta da an ga wata, ka yi addu'a. Kana ganin wata ka ɗaga hannu, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiq lima tuhibbuhu wa tarda, hilalu rushdin wa khair. Shikenan. Daga nan sai shirin azumi. Daga nan an soma azumi. Yana daga cikin abu na farko da zaka kiyaye, yin sahur. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana koyar da mu yin sahur. Yace tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Ku riƙa yin sahur. Kenan ko ba komai, sahur amsa kiran manzon Allah ne da ya ce ka yi sahur. So ba burgewa ba ne ka zuƙa yin azumi ba sahur, ka ce kai in ka yi sahur ma wahala yake baka. A to ba ka yi yanda Annabi ya ce ba. Ba yanda za a yi Annabi ya ce a yi abu kuma ka yi ka ce yana wahalar da kai. Saboda haka kar ka biye wa shaiɗan, ka daure ka riƙa yin sahur. Yin sahur alkhairi ne a cikinsa, domin Annabi ya ce fa inna fi sahuri baraka. Kuma za ka yi sahur ka riƙa yin sa ƙarshe-ƙarshe, dab da fitowar alfijir. Buɗe baki kuma ka yi gaggawa, ka yi maza-maza ka yi. Inda hali ko ba a kira sallah ba, in kana da garanti rana ta faɗi, shikenan ka yi buɗe baki. Kuma ana yin buɗe baki ne da dabino ɗanye mai ruwa a jiki. In babu, a nemi busasshe irin namu. In babu, a sha ruwa. Su ne manya-manyan abubuwan buɗe baki. Amma duk wasu abubuwa da muka ɗebo muke buɗe baki da su, zai yiwu ƙiyasi ne akan dabino, tunda dai ɗan itace ne, ba laifi ba ne, ba a ce haramu ba ne ka yi buɗe baki da lemu ko tufa ko kankana ko ayaba. Wannan ba a ce laifi ba ne, amma dai ka yi da mansus ya fi. Allah ya sa mu dace. Yayin da ka ɗau azumi, la shakka Zai tuna maka yanda wasu da kafin azumin suke fama da jarabta ta babu, ta yunwa, ta damuwa. To ka jure, ka yi haƙuri, za ka samu ribar haƙuri. Haƙuri azumi na koyar da shi ta dukkan nau'ukan haƙuri, domin haƙuri kala uku ne. Akwai haƙuri na yi wa Allah ɗa'a, to ka yi haƙuri a Ramadan, ka yi abin da Allah yake so. Akwai haƙuri na kaucewa saɓo, to azumi na koya maka shi, in kana azumi ka yi ƙoƙarin gujewa saɓo. Akwai haƙuri na ƙaddarar rayuwa, azumi na koya maka haƙuri da ƙaddarar rayuwa, yau akwai gobe babu. To a azumi da akwai ɗin ma, amma an hana ka amfani da shi. Da kuɗinka da komai kana so ka sayi abu ka ci, an ce kar ka yi, kuma ka daure ka yi wannan ɗa'ar. To haka idan kana raye, duk jarabawar da za ta zo maka ka jure. Haƙuri zai koya maka waɗannan abubuwa. Allah ka sa mu zamanto masu kamanta abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake umurtanmu da aikatawa. Azumi yana koyar da kai alkhairi, ka zama mai alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa alheri, amma alheransa a Ramadan kuma ninkawa suke yi. To kai ma ka daure ka ga cewa kana ka ɗabi'antu da ɗabi'ar alheri, musamman alherin buɗe baki. Alherin buɗe baki shine in an gama azumi abin da za a ci. Daure in Allah ya maka wadata, ka ga cewa mutane da yawa suna yin buɗe baki ta dalilinka ko ta sanadin abin da ka rabar da shi ake buɗe baki. A yin hakan taimakon al'umma ne kuma yi wa kai ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana gaya mana cewa duk wanda ya taimaka ma wani ya yi buɗe baki da arzikinsa, da abin da ya ci ya yi buɗe bakin, to Allah zai ba shi ladan wannan mutumin. Kuma ba tare da wai an hana wannan ba ne aka baka, a sai a yi ladan iri biyu na wannan mutumin, a ce kai ga naka na azumin da kai, kai kuma da ka bashi abun buɗe baki, a ce ga wani ga ladan bashi abun buɗe baki daidai da ladan azumin da ya yi. Kaga ka yi azumi biyu da wayo a rana ɗaya. To gwargwadon yawan mutanen da ka ciyar, gwargwadon yawan azumin da za ka riƙa yi a kullum. Wata ran ka yi biyar, azuminka biyar a rana ɗaya, azuminka 10 a rana ɗaya, azuminka 20 a rana ɗaya. Wallahi ba wanda ya san wannan sai mai arzikin da ya san yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam yake isar da saƙo da gaske, kuma ya san lahira da gaske ce, aljanna gaske ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya yarda da ni cewa lalle ya yarda da cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ni manzo ne, wa annal jannata haqqun, aljanna gaske ne, wa annan nara haqqun, wuta ma gaske ne, to za a buɗe masa a ce zaɓi ƙofar da kake so ka shiga aljanna. Saboda haka ba mai irin wannan alkhairan sai wanda ya yadda akwai lahira kuma akwai sakamako a lahira. Me yasa talakawan sahabbai suka ce zahaba ahlud dusur bil ujur? Masu kuɗi sun tafi da lada. Don me? Ganin yadda masu kuɗin sahabban suke kashe kuɗin. Sahabi ɗaya sai ya ɗauki rundunar yaƙi ta mutum 100 da cinsu da shansu da hidimarsu har aje yaƙi a dawo, a wuyansa yake shi kaɗai. Saboda mai sanin darajar ladan kashe kuɗi domin Allah. Don haka kar ka yi sakaci in Allah ya hore maka wajen yin abin da za a amfana da kai a watan Ramadan.
Muna ba da misali kullum, ka je Madina garin Manzo sallallahu alaihi wasallama, ka ga yadda masu kuɗi kamar ba sa son kuɗin suke yi wa masu azumi hidima. Kai ka ce wallahi ba sa son kuɗin. Kuma wasunsu da dama ba wai masu kuɗi ba ne ma, masu zuciya ne da suka tanadi kuɗin don wannan hidimar. To kai ma kar ka yi sakaci, ko ba ka da shi, Annabi ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Kai wa kanka katanga da shiga wuta koda da ɓarin dabino ne. Kar ka yi wasa da shi. Daure ka taimaka wa mai azumi da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore maka. Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu ikon yin azumi da taimakon masu yin azumi dangane da cin ribar wannan wata mai albarka. Lallai lallai wannan wata in ka duba za mu ga tamkar wata bita ce ta shekara da take zuwa don ta ɗora mu a turbar Allah subhanahu wa ta'ala. Mu yi ƙoƙari mu ribace ta. Idan Ramadan ya zo ƙarshe, to akwai raya dare don neman Lailatul Qadr na musamman ne wannan. Kar ka yi sakaci da shi, kar ka yi wasa da shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin itikafi, ma'ana shine shiga keɓewa a masallaci ba fitowa. Shi ma wannan sanadin duka a neman Lailatul Qadr. Ya ƙaurace wa iyalansa, ya koma masallaci ya tare, ba fita a ciki sai larura, larurar bayan gida, larurar fitsari, larurar yunwa, in baka samu abun yin sahur ba ko abun buɗe baki ba. Amma dai haka kawai don jin daɗin fitowan ka fito, ko gaida wani mara lafiya, ko yin sallar gawa, in dai ba masallacin da kake itikafin ba ne aka zo sallar gawan, duka an hana ka yin wannan. Da ka yi wannan kuwa itikafin ka ya lalace. Kuma itikafin nan ba sai lallai kwana 10 ba, amma dai Manzo sallallahu alaihi wasallam yana yin kwana 10. Ba sai kwana 10 ba, kai kana iya niyyar kwana nawa kake so ka yi, shikenan sai ka je ka yi. Kuma itikafin nan ba a yin sa a wani gari sai garuruwa uku: daga Makka sai Madina sai inda Baitul Maqdis yake. Annabi ya ce la tushaddu rihal illa ila thalathi masajid. Mutum baya kunzugun tafiya ya ce na yi niyan tafiya dan na je na bauta wa Allah, in dai ibada ce, ya ce sai a wurare uku kaɗai an yadda ka yi ƙunzugu ka je gun ka yi ibada. Su ma saboda me? Saboda falalar ibada a wurin. A Makka in kai sallah ɗaya, sai wani ya yi sallah 100,000 zai kamo ka. 100,000 azahar ɗaya a Makka, sai wani ya yi azahar a nan 100,000 zai kamo ka. Kaga kuwa in kana da kuɗi, ya ba za ka yi hidima ba, ya ba za ka yi himma ka tafi ba? Kaga kana da kuɗi za ka je Maka ka yi, ko ba ma itikafi ba, ka je ka yi sallah a masallacin Ka'aba. Wallahi in kana da kuɗi, kuɗinka bai kai ka Makka ka yi sallah ba, ka yi asara wallahi. Sannan masallacin Madina shi kuma kai sallah ɗaya a wajen tana daidai da sallah 1000, 1000, 1,000. Na Makka 100,000, na Madina 1000, na Baitul Maqdis 500. To kaga waɗannan masallatan, saboda wannan alkhairan da suke da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana iya kunzugun tafiya ka kashe kuɗinka ka je. Amma Allah bai zaɓe ka ba, bai nufe ka da alkhairi ba, sai ga ba za ka iya ba. Da an lissafa maka kuɗin sai ka lissafa, ai na auna su zuwa Kwatano aka dawo, riban nawa zan samu? Zuwa Lagos riban nawa zan samu? Zuwa Kano riban nawa zan samu? Amma fa bai tuna cewa in Allah ya so shi da asara ba, Sai a siyo kayan wasu su tare su ƙwace, ko motar ta faɗi ta ƙone, ko a ma kawo kayan sai sun sauka a shagonka ɓarayi su kwashe. Duk haka yana iya faruwa. Don haka in kana da kuɗi, kar ka taɓa yadda ka zama bawan kuɗin. Yi ƙoƙari kuɗin ya zama bawanka, ka riƙa sarrafa shi ta inda za ka samu lada mai yawa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, umratun fi Ramadan, ka je umra a Ramadan, ka hajjatin ma'i, ce kaman hajji ne tare da ni. Ba a yi hajjatul wada da kai ba, sai ka ga yawan kiyama an tada kai cikin sahabban da suka yi hajjatul wada. Saboda ne ka je umra da Ramadan. Don haka wallahi wani aikin ladan duk ƙoƙarinka da himmarka ba zai yiwu ba sai da kuɗi. To kar ka bari kuma Allah ya baka kuɗin ka zama bawansu. Da ka taɓo su sai shaiɗan ya zungure ka ya ce kai kuɗi ba a musu haka. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr. Ko yaushe shaiɗan za ka yi aikin Allah sai ya sa ka ma talauci, sai ya firgita ka, sai ya hana ka yi. Saboda haka ka yi iya ƙoƙarinka ka ga cewa ka amfani kanka, ka amfani al'ummarka a wannan wata mai albarka. Kuma ka sani in za ka yi alkhairi, ka yi da abin da kake so. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba ka samun lada sai in ka ciyar da abin da kake so. Ka zaɓi mai kyau ka bayar, ka zaɓi mai kyau ka yi. Wallahi in ka je, yanda muke faɗa, in ka je Madina ka ga irin abubuwan da ake buɗe baki da su, kai ka san cewa waɗannan mutanen fa sun fi mu wayo. Suna wajen da za ka yi salloli ka samu maƙudan ladaddakin nan, kuma a harkar kashe kuɗi ma su wuce ka. Allah ya sauwaƙa. Ka kiyayi cutar da wani in kana azumi, kuma ka kiyayi biye ma wawa in kana azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ce in kana azumi kar ka riƙa zantuttuka na batsa, munanan maganganu da tsokana da zolaya da hayaniya. Kuma in wani ya zo maka da hayaniyar, ka ce masa inni sa'im, ni fa ina azumi. A faɗan ni fa ina azumin shi ma isar da saƙo ne. In yana da hankali ya gane cewa fa ba lokacin irin wannan ɗabi'un nashi ba ne. In zai gyara ya gyara, in ba zai gyara ba to ya je can ya nemi ire-irensa. Azumi yana koyar da kai tarbiyya, don haka ka kiyayi abin da zai ruguza maka tarbiyyar. Akwai wasu abubuwa da za su iya bijirowa a dalilin azumi, hanyar rashin lafiya ko mantuwa ko wani abu makamancin wannan. To idan baka da lafiya, likita ya ce sai an maka allura, to ka je a maka, ba ta karya azumi. Malamai suka ce allurar da take karya azumi sai allurar da take zama madadin abinci a jikin ɗan adam. Irin allurar da ake wa masu tiyata su yi kwanaki ba su ci abinci ba. Kai ka san ba zai yiwu jikin ɗan adam ya jure ma rashin abinci na kwanaki ba. Sai likitoci suka samo wata dabara ta yin wani sinadari da zai yi aikin da abinci yake yi a jikin ɗan adam. To irin wannan allura in kai daidai kake da ka ci abinci. Malamai suka ce azuminka ya karye. Sanya kwalli don ado ko magani, ko sa turare don gyara jiki, ko amai da zai zo ma ba kai ka jawo shi ba, wani abu ne ya bijiro na ƙwari da jikinka bai so ko zuciyarka bata amshe shi ba, amai ya zo ma, wannan duka baya karya azumi. Farko farkon azumi a kiyaye cin abinci ko shan ruwa Yayin da aka sha wahala, amma an kiyayen kuma, amma dai zuciya abu ya kuɓuce mata, ya kai ga mantuwa, an ci an sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ci gaba in ka tuna, azumin ka na nan. Wanda ya ci abinci da mantuwa ko ya sha ruwa, Annabi ya ce falyutimma sawmahu, ya ci gaba ya cika azuminsa, fa inna ma at'amahu Allahu wa saqa, Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi. Saboda haka wannan mantuwa aka ci, kuma Allah ya fi ka sanin ka mantan ne ko baka manta ba. Ka je ka yi abu da gangan ka ce, ah, ni fa na manta, mutane su gamsu ka manta, a ce ai ba komai, mantuwa ne. To Allah ya san ba mantuwa ba ne. Don haka mu kiyaye wannan, mu yi iya ƙoƙarinmu mu yi abin da zai kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba wanda zai nisantar da mu da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Abubuwan da suka shafi azumi suna da yawa, amma a babin tunatarwa waɗannan ma da muka faɗa sun wadatar. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya ba mu ikon ganin Ramadan, ya kuma ba mu ikon azumtarsa imanan wa ihtisaban. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi na kuskure, Allah ka yafe mana. Allah muna roƙonka ka taimake mu da taimakonka. Allah muna roƙonka ka ba mu ikon dawowa wannan majalisi idan lokacin dawowan yayi. Allah muna roƙonka wannan masallaci ka ƙara masa albarka, wanda ya gina shi ko sanadin samuwarsa, Allah ka gina masa fiye da shi a aljanna. Waɗanda suke hidima da shi, Allah ka yi hidima da su. Kuma kada mu manta, wannan shine karatunmu na ƙarshe dangane da zuwan Ramadan. Sai Ramadan ya wuce da Litinin guda biyu, a ta uku insha Allahu ta'ala za mu dawo mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Allah ka ba mu ikon dawowa, Allah ka ba mu ikon haɗuwa ta zamanto mana haɗuwa ta alkhairi. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان ووفقنا بصيامه وقيامه إيمانا واحتسابا يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.